Jama'a, ba zagi zan yi ba, kuma ba bakar magana zan yi ba, kuma ba habaici zan yi ba. Da Allah ku yi haƙuri. Da Allah, wa'annan sojojin da wani sojojin ƙasa suka yi kama a Afirka? Eh, kishin kishin muke ji za a canja sojoji kaki, za a cire musu wando a sa musu buje, ko kuma za a sa musu zani. To dan Allah, sojojin wace ƙasa ne suka cancance a yi musu irin wannan ci gaban da wannan girmamawa? Sojojin wani ƙasa ne ya kamata a maida su? Bari dai yi shiru. Ni dai ban ce ƙasa ga ƙasa ga ƙasa ba, amma da Allah ku samu a ƙasan comment. Eh, ci gaba ne aka samu, za a canja sojoji riga da wando da takalmi da meye da meye irin na soja, a sa musu zani, kuma a sa musu kaki. Dan Allah, sojojin wani ƙasa ne a yankin Afirka wanda ya cancanta a yi musu wannan abu? Mu haɗa a comment, kuma dan Allah kar a yi rai, kuma a fito a faɗi gaskiya.
Shugaban addini na ƙasar Iran, wato Ayatollah Ali Khamenei, ya ce muddin Amurka ta kai ma Iran hari, to yaƙi ne wanda za a yi shi na ƙasashen Gabas ta Tsakiya gaba ɗaya, ba ƙasar Iran ita kaɗai ba. Ya yi gargaɗi ne akan ƙasashen Saudi Arabia, Qatar, ƙasa Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, Isra'ila da sansanonin Amurka da ke wannan yankin, su kwanda sanin cewa komai fa zai iya caɓewa. Wato shi Imamu Khamenei yana magana da kan ba wani shayi ko tsoro ko wani abu, a daidai lokacin da labari ya zo cewa an naɗa duk wasu jagorori na ƙasar Iran ta ɓangaren tsaro, ta ɓangaren siyasa, ta ɓangaren komai, an naɗa mataimakansu, su kwanda sanin cewa ko da an kashe su za su karɓi shugabanci. Khamenei ya ce ƙasar Iran ba ta tsoro, ba ta taɓa tsoro ba, kuma babu tsoro a tare da ita. Ya sha gaya ma duniya cewa Amurka ta je ta tambaya, ta bi tarihi, su sun fi shekara 3000 a rayuwarsu na duniya. Amurka yanzu yanzu take, to ba ta da tarihin Farisa, ta je ta tambayi wane ne Farisa a tarihi ko ma menene.